Nazarta Hausa Novels.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Why are you strong headed?
Yanzu kuma za mu ɗora ne kamar haka.
Ganin yadda ta ɗago tana gallo mishi harara ya sa shi ɗan ɗaga hannuwa in surrender ya ce, Okay, I'm sorry, shikenan." Bata kalle shi ba kuma bata tanka mishi ba. "Oh, ban ce sorry ba? What did you want me to do again?" Hararar shi ta sake yi, bata ce komai ba. "Honestly, ni ba gaya mata fa zan yi ba. Ke kike ganin haka? I was just kidding you." Sai a lokacin ta kallo shi ta ce, "Kidding? Ka kusan sa zuciyata ta buga saboda fargaba, shine zaka kira hakan da wasa? Sai gashi na zama ruɓaɓɓiyar rediyo ta ƙarfi da yaji." Dariya Din ke yi tun da ta fara har ta kai aya. "But why? Are you that scared of her?" Fiye da tunaninka, yadda ba ta son komai ya same ka ɗin nan, idan ta san take ka na yi, ai babu kanta. Murmushi ya ce, "Ki bar tsoro, babu abin da za ta miki, kakata na da kirki." "Ai dama ba kirki na ce ba ta da shi ba, sai dai cikin few days ɗin nan na karanci yadda take son ka kuma ba ta ƙaunar abin da zai taɓa ka." "Me yasa kika ce haka?" "Saboda haka ne, just imagine idan ta san ni ce na watsa maka coke kwanakin baya, me kake tunanin zai faru?" Murmushi ya ce, "Babu komai, ai tsautsayi ne kuma kowa ya san tsautsayi." "No, ba tsautsayi ba ne, ganganci ne, ni da kai mun san haka. Ya kake gani za ta yi reacting? Ga kalamanta na rannan, na san reaction ɗinta won't be good. Shi ne dalilin da yasa kika yi fushi?" "Fushi? Ce maka aka yi na yi fushi? A'a, kawai ni na canka ne." "To baka canka daidai ba," ta faɗa tana hararar shi. "To amma me yasa baki zo ba ranar da daddare kamar yadda kika saba?" "Saboda bana jin daɗi, ko ba haka Momi ta ce ba?" "Haka ta ce, kuma ta ce hakan ne don haka kika gaya mata, amma kuma a zahirin gaskiya ba haka ba ne. Kin ƙi zuwa ne saboda abin da kaka ta ce." "Eh, na ƙi zuwa ne saboda abin da kaka ta ce, amma ba a sigar da ka fahimta ba. Ni ban yi fushi ba, why on earth ma zan yi fushi? Me zai sa in yi hakan bayan ni ke da laifi? Kawai jin kaina na yi very guilty a lokacin, na ji kamar duk ni ce silar wahalhalun da kuke sha daga kai har kaka a sanadiyar ciwon nan naka da ya tashi sau biyu duk ta dalilina. Abin da ya sa na ce wahalhalun da kuke sha, ban ce da ka sha ba, don ita ma kakar zan iya cewa bambancinka da ita a lokacin shine kai kana kwance unconscious, ita kuma she is conscious, sai dai physically ba emotionally ba. Tunawa na da yadda ta damu matuƙa, ta yi ni kuka every now and then tana ɗauke hawaye da ke sauko mata a fuskarta. Na ga tsoro, tsoron rasa ka wanda kallo ɗaya za ka mata ka san idan wani abu ya same ka akwai matsala. Ban taɓa sanin tana da surutu ba, don da farko ko magana sai ta kama dole take yi, ko fira ake bata cika sa baki ba, amma kana samun lafiya ta zama talkative, labari har da na saidawa. A lokacin na kama tunanin ƙila yadda ta yi a lokacin da kake a kwance haka ta yi wancan karon da na tado maka ciwon. Na san a lokacin ma ta yi dararen da ta yi bata rintsa ba. Tunanin halin da za ta shiga da wanda kai ma ka shiga ya sa na ji guiltiness a tattare da ni. Idan kuma na tuna silar faruwar komai, sai in ji na rasa inda zan saka kaina. Don guiltiness shi ya sa ranar na ji ba zan iya zuwa ba. Ba na iya zuwa na ganka ko na ganta. Don zuciyata ta yi nauyi sosai. I cannot face you guys. Duk da ke sauraron ta tun ɗazu ya murmushi ya ce, "Ki bar wannan tunanin, ki bar jin guiltiness akan abin da ya faru a ranar. Rashin sani ne. Gashi kina cikin fushi. Fushin kuma mai dalili, don honestly ko ni ne aka yi wa haka, I will get mad in ɓata lokaci in yi important assignment irin wannan wanda shi zai zame mani tsani wajen hayewata a wannan subject ɗin. In baje ƙwaƙwalwata in zuba komai, wato in yi matuƙar ƙoƙari a kan shi, sannan wani wanda ban tabbatar da ya iya ba ya zo ya yaga ya canja da wani nashi without my permission. Ko ni ne zan fusata matuƙa, kuma komai na iya faruwa. So ni ban ga laifinki ba, kuma ko da kaka za ta ji ba za ta ga laifinki ba, don ko ba komai akwai rashin sani a ciki, don I'm perfect sure da kin san ina da pneumonia ba za ki yi hakan ba. So ki bar tsangwamar kanki akan hakan, don ba ki da laifi ko da kaka ta ji, bare ma ba za ta ji ba, sai dai idan ke za ki faɗa mata." Murmushi Zai da ke kallon shi tun ɗazu tai. Wani lokacin idan yana magana kamar ba shi ba, idan ya ga dama ya dinga abu maturely, Idan ya ga dama ya dinga abin yara. Ta rasa gane kanshi. Wa? Rufa min asiri, sai dai ko kai zaka faɗa mata yadda take nuna son ka ɗin nan, ba na fatan na ɓata mata rai ta wannan ɓangaren. Dariya sosai yayi ganin yadda ta yi da fuska. Wa ya gaya miki? Ai kaka na so na kamar yadda kowa ke son nashi. A'a, na kaka ya zarta. Bai zarta ba, ya zarta. Murmushi yayi ya ce, "How you know?" Ba ke kaɗai ba ce ke ganin haka ba. Da yawa mutane na ganin haka. Wasu ma sai su ga soyayyar da take nuna min yayi yawa, tana overpumping ɗina. Abinda mutane ba su gane ba shine ita ƙauna ɗaya ce, sai dai kowa da yadda yake nuna tashi. Akwai masu iya ɓoyewa, ma'ana masu kawaici akan nasu, akwai masu bayyana nasu a fili kamar dai kaka. To irin haka ne sai a ga kamar yayi yawa, bayan da za a gwada waɗannan soyayyar tasu da ta wannan mai kawaicin, da wataƙila a ga ko kama ƙafar ta wanda bai kawaicin ba ta yi ba. Kakata ba ta nuna kawaici a kaina. She love me openly ba tare da damuwa da abin da mutane za su ce ba. Ba na manta lokacin da nake ƙarami, kusan kullum sai kaka ta yi hayaniya da mace a kaina. Ba wai jawo magana nake ba, a'a, ni ake ja, ita kuma ba ta iya ƙyalewa. Most especially idan ta san ni ke da gaskiya. Kaka ba ta taɓa kawaici idan ta ga za a ƙware ni, sai ta tsaya min ba tare da damuwa da abin da mutane za su ce ba. Haka yasa mutane ke ganin soyayya da take nuna min ta yi yawa, bayan ba haka ba ne. Idan ma hakan ne, ban ga laifinta ba, don tana taking role ɗin mutane uku ne a gare ni. Uwa, uba da kaka. Shi yasa soyayyar ta yi yawa, don tana min soyayyar da zan buƙata a wajen waɗannan mutane, wato mahaifiyata, mahaifi da na kakata. Shi yasa bana missing iyayena ta fannin nuna ƙauna da kulawa. Don kaka ta yi min komai, tana so na kuma ni ne komai nata, kamar yadda ni ma nake son ta kuma ita ce komai nawa. Duk duniya ba ni da babbar masoyiya kamar kaka, daga ita sai mai son ta, sai mai son mai son ta, sai mai son wanda ta so wanda ke son ta. Dariya suka yi a tare saboda yadda Hausar shi ta ƙarshe take son confusing ɗinta. To a kuma bakin magana, wai mai son wadda ta so mai son ta. Wannan love chain ɗin fa, in ji Zee tana dariya. Murmushi yayi ya ce, "Wai don ki gane, ta yaya za a yi in gane wannan doguwar Hausar, ga ka ba Bahaushe ba sai fi'ili?" Ɓata rai yayi, "Ni ne ba Bahaushen ba?" Ɗan buɗe idanu ta yi ta ce, "Oh, ashe Bahaushe ne, mantawa ne," ta faɗa tana taɓe baki don ita har yanzu bata yarda shi Bahaushe ba ne, akwai dai abin da yake ɓoye mata. "Yanzu ai kin tuna," ya faɗa yana hararta. Ƙara taɓe baki ta yi ta ce, "Au, ai kam dai na tuna, ba wai don na yarda ba." Taɓe baki shi ma yayi yana ɗaga kafaɗu sannan ya ce, "Ɗazu na ji kina ba kaka labarin yadda aka yi da ƙawayenki jiya." Mood ɗinta ne ya canja, ganin haka ya sa shi cewa, "Allah ya tsare gaba, Allah ya sa kuma hakan ya zama silar shiryuwarsu. 2 years kamar 2 days ne insha Allah." Kaɗa kai ta sai kuma ta ɗago ta kalle shi tana tuna abin da suka ce shine dalilinsu na juya mata baya. Son Din. Ji ta zuciyarta ta buga da ƙarfi, hakan ya sa ta yi saurin kau da kai daga kallon shi, zuciyarta na beating fast. Ta san kwata-kwata maganarsu ba gaskiya ba ce, amma ta rasa dalilin da ya sa daga jiya zuwa yau da ta tuna da wannan kalmar sai zuciyarta ta ƙara gudu, musamman ma yanzu da take tare da shi. Haka ta danne abin da zuciyarta ke yi mata, ta ci gaba da sauraron shi, suka ci gaba da firarsu. Ba su ƙara jimawa ba suka tashi don komawa, don kar kaka ta yi ta jiransu. Daga nesa da ka hango yadda suke tafe suna hira, kowanne da murmushi a fuskar shi, sai sun burge ka, don sosai suka yi matching da juna ta kowanne fanni. Sai da ta ɗan ƙara jimawa a asibiti sannan ta wuce gida. Tun daga ranar abin nema ya samu, duk lokacin da su Zee suka zo sai sun fita da ita da shi wai su miƙe ƙafa, wanda dakta ne ya ƙara ƙarfafa abin.
Don a cewarsa ya dinga yawatawa ɗin, hakan na cikin abin da zai ida sawa jikinsa ya yi sauƙi sosai. Haka kullum za su fita su samu quiet wuri inda ba a cika zirga-zirga ba, su yi zaman su, su sha firarsu, sai sun gaji sannan za su koma. A cikin 'yan kwanakin wata muguwar shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu wacce ta fi ta da. Har ta kai idan ba sa tare sai su dinga jin empty, kamar akwai abin da suka yi missing a rayuwarsu. Sosai Din yake samun sauƙi, don ba ƙarya yana samun kulawa na sosai da sosai. Abinka da private hospital inda ake tarairayar patient sosai da sosai. Gashi kuma patient ɗin Alhaji Faruk ne, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke da daraja sosai saboda gudunmawar da suke ba asibitin, shi yasa yake samun special treatment. Ranar daren da za a sallame su ake amsar result a school. Hakan ya sa Zee bata samu zuwa hospital ɗin ba. Ko da ta isa school ɗin sai ta ji komai na ranar Nan na komo mata sabo. Duk inda ta wuce sai a dinga binta da kallo, wanda ta san hakan baya rasa nasaba da abin da ya faru da kuma makomar Master. Kamar yadda ta saba, kallon bai dame ta ba, harkar gabanta kawai take. Wucewa ta yi wurin da aka liƙe nasu ta duba. Babu abin da ta fara nema sai subject ɗin Mr. Ibrahim. Wani farin ciki ya ziyarce ta lokacin da ta ga abin da ta samu, 57 over 100%. Hakan na nufin a exam ta ci 40%, idan kuma aka jona da score ɗinta 17 na assignment ɗin nan, sai ya bada 57%. Sai da ta ji daɗi kuma ta gode wa Allah akan hakan, sannan ta bi sauran subject ɗin wanda su ma duk ta yi ƙoƙari a cikinsu. Ko da ta gama kamar ta tafi, sai kuma wata zuciya ta ce mata ta duba na su Nur mana. Dubawa ta yi, sai dai result ɗinsu ba kyan gani don duk tarin carry over ne. Bata ji daɗi ba sam don har yanzu suna ranta duk da kuwa abin da suka yi mata. Don ita idan za ta so mutum, to da dukkan zuciya take son sa, babu algus a ciki. Daga nan wucewa ta yi department ɗin su Din don ta dubo mashi shi ma. As expected, shi ma ya yi passing in flying colors don result ɗin shi is so amazing. Ciro wayarta ta yi ta shiga snapping ɗin daidai nashi, murmushi a fuskarta. Sai da ta gama komai sannan ta wuce cafeteria ta siyi snacks da drink, ta wuce wurin zaman su don jiran ƙarasowar Bala. Ga mamakinta tana zama wajen sai ji tana kewar su Sumi. Sai ta fara tunanin ko me suke yi a yanzu, da suna nan da yanzu suna tare ana mai da yadda aka yi. Kawar da tunaninsu ta yi ta fara cin snacks ɗinta silently. Tunanin Din ne ya faɗo mata, ko me yake yi yanzu shi ma? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ta san da yau ta tafi asibiti da yanzu suna tare suna firarsu mai daɗi mai sa nishaɗi. Sai ji ta yi ta yi missing ɗin shi shi ma. Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da cin abin hannunta tana saƙa da warwara ita kaɗai har Bala ya ƙaraso. Babu ɓata lokaci ta tashi ta wuce parking space ɗin ta shiga mota suka fice daga harabar school ɗin. Washe gari yau ce ranar sallamar Din daga hospital. Ya warke garau kamar bai taɓa kwanciya jinya ba, sai ma wani ƙara fresh da ya yi da kyau. Kaka yau baki bai rufuwa, sai kai kawo take wajen ganin ta kammala kayayyakin su waje guda. Wajajen 12 su Zee da Momi suka duro asibitin, su ma Daddy kau dama ya yi tafiya tun washe garin ranar da aka yi zaman kotu, dama abin da ya tsaida shi kenan. Ko da suka iso sai tarar da kaka suka yi ta gama kammala komai guri guda, jira kawai take a sallame su su ƙara gaba don zaman asibitin ya ishe ta. Sati 2 ba wasa ba. Mami ce ta shiga tsokanar kaka akan zumuɗi da take, wai ko dai dan ta je ta ci gaba da samun 'yan aninanta yasa take wannan zumuɗin. Dariya suka yi baki ɗaya, kaka na cewa ashe dai ta gano. Kallon Din Zee ta yi ta ga ya sakar mata murmushi, ita ma maida mashi martani ta yi tana kau da kai ta shiga gaida kaka ita ma. Cikin fara'arta kaka ke amsawa tana tambayar ta ya sakamakon da ta je dubowa jiya. Murmushi ta ce alhamdulillah kaka, sakamako ya yi kyau sosai. Masha Allah, ai haka ake so. Ai ina ganin ki na san za ki yi kwanya kamar dai kyakkyawa na. Allah sarki, kowa zai je ya dubo mashi nashi? Ina jin ni zan je in dubo mashi. Bari dai komai ya lafa. Dariya duk suka yi jin abin da ta ce. Din ya ce to kaka ke ya za a yi ki iya? Ta yaya za ki iya gano sunana cikin jerin sunayen da ke manne a wajen? Kuma ma dariya za su yi miki wallahi. Su ga tsohuwa ta zo duba result, ya faɗa yana dariya. Daƙuwa ta watsa mashi ta ce in gwanan dan ƙaniyarka, ni ce tsohuwa? Dariya duk suka sake ɗauka. Ato maganar shi dai na kan hanya, in ji Momi tana dariya. Ba wata kan hanya da take za ki wani goyi bayan shi. Ku bar gani na haka. To tsohuwa ce mai ran ƙarfe, don abin da mai ji da ƙuruciya ba za ta iya yi ba, ina iyawa. Ko Aminiya? Murmushi Zee ta yi ta ce ƙyale su kaka, ai faɗi ma ɓata baki, kuma ba ma sai kin wahalar da kanki ba, na dubo mishi, bari ki gani. Ta faɗa tana zaro wayarta ta lalubo result ɗin tana nuna ma kaka. Ai kau ta amshe wayar tana dubawa baki washe kamar irin ta san abin da ke ciki ɗin nan. Kai masha Allah, ba na gaya muku ba, ɗan jikallan nawa ba dai kwanya ba. Kalli ɗan wani abu a nan, na san na masu ƙoƙari ne ko? Ta faɗa tana nuna ma Zee da ke dariya. Ba ma ita ba, duk mutanen ɗaki. Eh kaka, ai yayi ƙoƙari sosai, in ji Zee tana kallon wayar. Snapping ɗin shi kika yi? In ji Din yana kallon Zee. Kaɗa mishi kai kawai ta yi alamun eh, mu gani kaka, ya faɗa yana miƙa hannu. Janyewa ta tana cewa tsaya mu gani, meye wannan abin shi kuma? Ko an faɗa miki ba ganewa ba za ki yi kaka, ki dai bani in gani. Hararar shi ta yi ta sake gwadawa Zee, sai da ta gaya mata ko menene sannan ta bashi tana jinjina kai alamun ta fahimta, amma a zahiri babu abin da ta fahimta. Amsa Din yayi cikin zumuɗi yana duba, wani kyakkyawan murmushi yana mai da pink lip ɗinsa na ƙasa Ciki yana tauna. Bata san ita ma shi take kallon ba, tana murmushin da bata san tana yi ba. Sai da ya ɗago suka haɗa idanu, saurin janye idanunta ta yi cikin basarwa. Sil murmushi a fuskarsa. "Mu gani son," in ji Momi. Miƙa mata yayi ta amsa, ita ma tana dubawa. "Kai, masha Allah, gaskiya result ya yi kyau sosai." Cikin jin daɗin abin da ta ce kaka ta ce, "Ke dai bari, ai ɗan naki ba dai kwanya ba. Yoto, Allah na tuba, yadda yake raba dare yana karatun nan ai dole ma ya ci. Ko lokacin da yake firamare shi ke ɗaukar na ɗaya. Duk lokacin hutu sai ya dawo da kyauta, a bashi a makaranta, a bashi a hanyar dawowa gida. Duk wanda ya gamu da shi a hanya ya amshi takardar ya duba sai ya bashi wani abu. Duk sannan na san yaron naki ɗan baiwa ne, ba irin wasu ba masu ƙwaƙwalwar dusa. Kullum sai dai a matse jakka a hammata a zo amsar kuɗin tara. Jairai dama kuɗin ke kai su, su dai a ba su su tafi school ɗin su kaso su su dawo. Suna zara idanu. Ranar hutu kuma sun fi uban kowa kuka an kada su a jaraba. Haka kyakkyawa na yayi ta fama da su. Duk lokacin da aka bashi takardar shi suka ji yayo na ɗaya sai su yi ta jin haushin shi. Wani sa'in ma su tare shi a hanya su yi masa duka su yaga takardar. Da yake rago ne babu abin da ya iya. Shi ya sa suka bi suka raina shi. Haka zai dawo min sakatoto, idanu jajaye ga yagaggiyar takarda. Sai da na tashi tsaye sosai suka sama mishi lafiya. Dan bana jin kunyar kowa, idan ɗanki ya daki jikana har gida zan biyo shi na rama mishi. Babu ruwana, sun yi surutun sun yi surutun amma ban fasa ba. Don ko ƙarƙashin gado ya shige sai na zaƙulo shi na rama mishi. Sai gashi sun daina, ko kallon banza ma ba sa mishi. A to idan ka ce ka nuna sanya sai a raina maka hankali. Haka kaka ta yi ta zuba surutu sai sauraron ta suke suna murmushi. Wani wurin kuma Momi ta sa baki suna haka aka fara kiraye-kirayen sallah azahar. Duk tashi suka yi suka gabatar da ita. Ba su daɗe da gamawa ba dakta ya shigo, sai da ya ƙara duba shi ya ga komai normal sannan ya rubuta masa sallama. Bayan ya ba su magungunan.
To, uwa masu sauraro, mu yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da kashi na kashi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora ku har kullum manya manya.